Lagos wata ƙaramar Najeriya ce, ba irin mutumin da babu, ba irin al'adar da babu, ba irin addinin da babu. Hasali ma shi ne gwamna na farko a Lagos wanda ya kawo hatta Inyamuri ya bashi kwamishina. Yau ɗin nan ne da nake maka magana, a wannan ginshiƙi wanda shi Asiwaju ya gina akwai ɗan Katsina, ɗan Mai'adua Local Government, wanda ke kwamishina ne a gwamnatin jihar Lagos. Da shekara nawa ne Ronald Reagan ya zama president ɗin America? Current president ɗin America shekara shi 80 da nawa. Kuma Ronald Reagan yana ɗaya da cikin shugabannin America da ake takama da su sun kawo ci gaba a America. Ba mukami muke nema ba, yadda ƙasar za ta ci gaba muke magana. Ai shin kahin ka zama wani abu a Najeriya ba sai Najeriya ba? Gwamnan Kebbi yana takarar sanata, me zai nema wurin na mukami? Dama gwamnan Zamfara komawa zai, gwamnan Jigawa yana takarar sanata, sana za shi. Ma Nasiru ya ce yana goyon bayan Asiwaju don ya bashi kaza? Koko Ganduje ya ce ya gita wani mukami ya ce don shi yake, ko ni na gita wani mukami mun ce mishi. Alhamdulillahi, duk abubuwan da ya kamata mu yi na saduwa da mutane, da ni da sauran 'yan takara, musamman ɗan takarar gwamna, muna yi, da kuma wayar da kan mutane da muhimman dalilan da zai sa mutane su zaɓi ita jam'iyyar APC saboda rawar da ta taka a gudanar da al'amuran ƙasar nan. Saboda haka muna ganin kamar yadda na gaya ma, komai yana tafiya lafiya lau a halin yanzu, kuma muna sa ran nan ba da ɗan wani daɗewa ba shi kan shi ɗan takarar namu zai ziyarci Katsina a ci gaba da ganawa da mutane da kuma yawon neman ƙuri'a. Kuma nan da sati 2 za ka ga aikace-aikace a kowace ƙaramar hukuma a kan maganar zaɓen Tinubu da Shettima. To, na farko dai, idan aka kalli shi Bola Ahmed Tinubu, waye shi, me ya taɓa yi a Najeriya, wani mukamai ya riƙe da kuma ya riƙe, menene sakamakon riƙon da ya Kowa ya san Bola Ahmed Tinubu ya je majalisar dokoki ta tarayya a ƙarƙashin tsarin ba da mulki a ƙarƙashin farar hula na Janar Badamasi Babangida. Kuma lokacin da sojojin wannan lokacin suka soke zaɓe na Abiola, wanda ya kai ga ma aka soke ita kanta majalisa aka rushe ta, to yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ce ba su yarda ba kan gwagwarmayar dimokuraɗiyya. Bayan an kama su an tsare, an ba da belinsu har gudun hijira Sai da suka yi a nan ƙasar. Sannan kuma lokacin da aka zaɓe shi gwamna Lagos a 1999, kowa ya san yadda Lagos take. Kome rana ko motar ka na da air condition ko ba ta da shi, ba ka iya yawo a Lagos ba tare da ka rufe gilas ɗinka ba, domin kana cikin motar, yara da matasa za su zo su ƙwace duk abin da kake da shi a cikin motar. Kuma kowa ya san in ka shiga wani wurin saboda cunkoso sai ka wuni baka koma inda kake ba. Wanda ke zuwa ƙarfe aiki ƙarfe 8 wata unguwa, in kana zanne sai ka tashi ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na dare ka tasamma wurin aikin, in har kana so ka zo shi ƙarfe 8 ko ƙarfe 9. Sannan kowa ya san bolar da ke cikin Lagos da kuma gawawwaki a kan bola da kuma gawawwaki a kan hanya motoci na takawa. Wannan cikin halin da Tinubu ya zo gwamnan Lagos kenan. Kuma ba daɗewa ba da hawan shi ya ƙaddamar kwamiti na musamman wanda za su tsaya su tsara yadda za a tsabtace Lagos, yadda Lagos za ta ci gaba, yadda Lagos za ta zama abin alfahari a matsayinta na hedikwatar ɗin kasuwancin Najeriya. Kuma kowa ya san kafin shekara 8 ɗin nan da ya gama, abin da aka sani da area boys sun bar Lagos. Bola da aka sani a Lagos bata. Sace-sace da aka sani a Lagos akan hanya babu. Sannan kuma ya yi tsari wanda har yanzu a wannan tsarin na siyasar da suka taho da ita har yau ita ke shugabanci a Lagos, wanda ya sa yanzu in ka tara ƙasashen Afirka duka, tattalin arzikin Lagos shine na biyar a Afirka. Sannan tun da ga wannan lokacin da za a ce maka Bahar Maliya, wato ocean ta yi barazana ta kwashe wani wuri, gwamnatin tarayya tana ta kawo manyan duwatsu ana sawa, ana cewa ana kare Bar Beach, ana menene. Yau tun daga wannan lokacin ba a ƙara jin wannan ba. Hasali ma dai sun tura tekun baya, an yi gari irin na zamani wanda duk duniya haka ake yi. In ka je Lagos yana nan. Wannan ainihin aikin wato mutum wanda ya san abin da yake, mai ƙwaƙwalwa wanda sannan kuma wanda ya tafiyar da Lagos. Lagos wata ƙaramar Najeriya ce, ba irin mutumin da babu, ba irin al'adar da babu, ba irin addinin da babu. Hasali ma shi ne gwamna na farko a Lagos wanda ya kawo hatta Inyamuri ya bashi kwamishina. Yau ɗin nan ne da nake maka magana, a wannan ginshiƙi wanda shi Asiwaju ya gina akwai ɗan Katsina, ɗan Mai'adua Local Government, wanda ke kwamishina ne a gwamnatin jihar Lagos. To yaushe wannan mutumin da ke da wannan tarihi na aiki kuma baka taɓa samun kashi ba a tafiyar da shugabanci ya zagaye kanshi da 'yan haka ne ranka da 'yan haka nan ne. Ai tara mutane da suka san abin nan, masu basira, masu hikima. Yau duk wanda ya shigo gwamnati a 2015 zuwa yau daga cikin group ɗin Tinubu yake.
Ai abin da Arewa take za ta amfana da shi, ka gane ko? Wane mutum ne zai zo ya ɗaukaka Arewan da Najeriya baki ɗaya? Wane mutum ne yake da wani abu na zahiran ba babbar riga ba? Idan babbar riga da iya kashe kube shine Arewa? Ai ba shine Arewa ba. Ai ci gaban Arewa, ci gaban Najeriya shi muke nema a halin da ake ciki yanzu. Menene ainihin ciwon mu a Arewa, kuma waye muka gani yana da ƙwaƙwalwar da basiras, kuma yana da mutanen, kuma yana da hanya a Najeriya da waje wanda zai kawo wa Arewa wannan ci gaba, wanda zai gina kan abin da Muhammadu Buhari? Duk labarin da ake ta yi na batun mai a Arewa, Buharin dai shi ya zo yanzu aka fara, shi ya ba da duk goyon bayan da ya kamata cikin shekara 7 ana ƙoƙarin a yi wannan. Wata jam'iyya ce ta yi shi? Jam'iyyar APC. Program ɗin waye? Program ɗin APC. Wannan shine abin da shugabancin da muke nema yanzu, in dai Najeriya da Arewan da muke magana muna so ta shiga cikin tsarin duniya. Ka rabu da masu yawo da akwatuna a ba su satifiket ɗin filaye su saida ko a ba su kwangila su saida. Ba shi ne Arewa ba.
To ya kake ganin gudunmuwar da ya bayar wajen ɗinkewar APC ko kuma aka yi APC ta zama jam'iyya guda?
Ai maganar ma gudunmuwar Asiwaju a APC, wannan tsari an fara shi tun 2009 zuwa da 10, wanda yake a sashen CPC. Wannan tsari yadda aka taho da shi wa CPC ce kawai da ACN. Mu muka fara abin nan, wuri ya ƙure na zaɓen 2011, CPC da ACN ba su haɗu ba. Aka san yadda ma za a yi joint ticket. Aka ce hukumar zaɓe ba za ta anshi wannan ba. Aka tafi zaɓe a haka a zube. Da gama zaɓe ya zama zahiri in dai jam'iyyun da suke hamayya suna so su ci zaɓe, dole sai an haɗa kai. CPC da ACN suka koma farfado da wannan tsari, ANPP suka shigo, a wani ɓangare na APGA suka shigo, ɓangarori da yawa. Sai kuma ga sabuwar PDP ita ma ta shigo bayan ma an yi jam'iyyar APC. Duka mutum biyu ne at center ɗin wannan: Muhammadu Buhari, Bola Ahmed Tinubu. Su ne arrowheads ɗin da ta hannunsu Allah ya kawo jam'iyyar APC. Babu matsawai ya sa mutanen da suka san abin da suke, wanda kuma ya gwada mai yin haka ne tun da ya yi a Lagos. Kuma yana so da shekara nawa ne Ronald Reagan ya zama president ɗin America? Current president ɗin America shekara shi 80 da nawa. Kuma Ronald Reagan yana ɗaya da cikin shugabannin America da ake takama da su sun kawo ci gaba a America. Shekara shi nawa da ya kace ba shi ba ne.
Abin nan ba dambe ba ne, ba kuma kokowa ba ce. Ka gane? Wake da capacity ɗin da zai iya yin wannan, zai iya tafiyar da al'amura, zai galvanizing al'ummar ƙasa, zai kawo the best brains available a ƙasar su tafi gaba, a ɗaukaka Najeriya gaba kamar yadda ya a Lagos. Saboda haka batun ma a yi maganar da shi da abokan hamayyar shi, ai dalle dimokuraɗiyya ce ta ce kowa ma yana iya zuwa ya ce ga abin da yake so, kuma tsarin mulki ya ba kowa damar ya nema matsawar ya kai yana da abubuwan da tsarin mulki da. Amma shekaru ai ba lalle kamar yadda ce maka ba kokowa za a yi ba, gudu za a yi ba, kuma dambe za a yi ba. Kuma kai ka san akwai manyan da ƙwaƙwalwarsu tana aiki fiye da ta matashin. Ba mukami muke nema ba, yadda ƙasar za ta ci gaba muke magana. Ai shin kahin ka zama wani abu a Najeriya ba sai Najeriya ba? Kahin ka samu wani abu a Najeriya ba sai Najeriya ta ci gaba ba? Kahin ka samu wani abu a Najeriya ba sai Najeriya na zaune lafiya ba? Abin da muka faɗi cewa mu a jam'iyyance ba rubuta muka yi ba, amma mun san da an yadda cewa maganar karɓa-karɓa ɗin nan za mu yi ta. Ɗan arewa ga munan ɗan Katsina ya shekara 8, kuma aka ce yanzu lokaci ne kuma da za a ɗauko wani, mun ce a ɗauko daga kudu. Ta haka ne Allah ya ba Asiwaju sa'a ya samu. Batun magana misali, gwamnan Kebbi yana takarar sanata, me zai nema wurin na mukami? Dama gwamnan Zamfara komawa zai yi, wanda ke shugaban jam'iyyar mu a APC a Sokoto sanata ne, kuma gobe ma sanata zai. Gwamnan Jigawa yana takarar sanata, sanata shi. So duka wannan magana da ake yi wanda mu ba mu ce ga wani mukami da muke nema ba, daga ni sai Malam Nasiru sai Gwamna Ganduje. Malam Nasiru ya ce yana goyon bayan Asiwaju ne ya bashi kaza? Ko Ganduje ya ce ya gita wani mukami ya ce don shi yake, ko ni na gita wani mukami mun ce mishi. Wannan duk labari ne na mutane. Misali, shin kowa ya shugaban kasan ma ai dole za mu sauka. To saboda kaga maganar wani zai baka mukami ko wani ba zai baka mukami ba, to ya kai ka san gaibu. A riba mai yawa kau. Ko programs ɗin da shugaba Muhammadu Buhari ya fara yin na social intervention wanda ya taɓa talaka, wanda ya kafa harsashin social security a Najeriya wanda ba taɓa ba, wanda Asiwaju zai gina a kai. Za mu waye gari wajen shekaru nan ba da yawa ba cewa duk ma kowa ba zai rasa abin da zai ci ba, ba zai rasa roof a wurin kwana ba, Sannan ba zai gaza kai ɗan shi makaranta ko ya gaza cewa ciwo ya same shi yana tararrabi ba. Kai ka san social wannan health insurance scheme wanda har masu buƙata ta musamman an shigo da su, kuma duk talakawa za su shigo. Saboda haka tsari ne wanda yake a nan gaba ba ka da wani wanda zai ce ciwo ya kama shi babu asibiti. Kuma wannan abin nan da ake social intervention wanda ake ci da yara a makaranta, wanda kuma ake ba wanda ya fi kowa talauci aƙalla 5,000 a wata. In aka faɗaɗa shi, yanzu mu nan jihar Katsina jihohi 12 suke, a local government 12, pilot ɗin da aka fara kenan. Kuma mun san billions ɗin da aka kashe wajen wannan, ga cooks da aka ɗauka wanda suke wa yara abinci, ga abincin da ake saye tun da local food ne misali. So kaga wannan shine gina harsashi. Kuma wannan aiki da aka fara na mai, ai ko ba komai zai balansin ƙasar, zai ƙara kawo ƙasar zaman lafiya. Mu nan Katsina kowa ya ga abin da gwamnatinmu ta yi, dama mu abin da muke kallo mutum. So in aka gina a haka, ina tabbatar maka cewa nan da ɗan shekaru kaɗan Katsina dama mutane iri ɗaya ne, al'adarsu ɗaya, addininsu ɗaya. Kuma in sha Allahu ba za a ƙara cewa wane ba za a ba shi mulki ko ba za a shugabanci ba saboda ya fito daga wannan ɓangare wancan. A'a, ana abin da za a yi magana, shin wannan wanda zai iya ne? Shi yasa akwai lokacin da za mu tafi, ai akwai cikin 'yan zone ɗin da na fito wanda suka zo suka nemi gwamna ɗin, ko ba wanda ya hana su.